Assalamu alaikum mutan wannan gida, muna muku fata na alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri. Mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirrin da kuke gani sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Duk mace matar aure da kike da miji, kina so za ki mallake mijinki saboda waƴansu dalilai naki. To albishirinki, ga sirrin mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Saboda wata matar auren za ka samu tana da miji, mijin nan nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautatawa matarsa, baya kula da matarsa, baya ɗaukan ɗawainiyoyi na matarsa. Amma idan ya fita waje sai ka ga yana taya waƴansu mutane kyaututtuka, ita kuma ya rabu da ita. Ko kuma kina da miji kuna tare, daga lokacin da ya ƙara aure to sai kiga gabaki ɗaya hankalinsa ya karkata kan amaryar, ke kuma ya watsar da ke. Ko kuma mace ne za ka samu tana yawan samun saɓani da mijinta, suna yawan yin faɗa. To insha Allah wannan sirrin mallakar, in har mace kika yi shi akan mijinki, to komai zai daidaita tsakanin ke da shi insha Allahu ta'ala. In ma kyautata miki ne baya yi, idan kin yi wannan sirrin to zai dawo ya riƙa kyautata miki. In ma da ya yi biris da ke, ya yi watsi da ke ne, to in dai kin yi amfani da wannan sirrin to za ki mallake shi. In ma kuna yawan samun saɓani, yawan faɗa ne, in dai kin yi amfani da wannan sirrin to za ki mallake mijin nan naki, komai zai daidaita, za a samu daidaito a tsakanin ke da shi insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar miji, laƙani ne na mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Matan aure, albishirinku, duk mace matar aure da kike da miji, kina so za ki mallake mijinki saboda waƴansu dalilai naki. Kamar yadda muka faɗa, za ka samu wata macen ma mijinta attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautatawa matarsa, baya kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. Da za ta tambaye shi abu ma sai ya ƙi ya ba ta. Duk abin da kika nema a wajensa sai ya ƙi ya ba ki. Amma kuma idan ya fita waje sai ki ji yana cewa waƴansu mutane kyaututtuka. To in har kina so ki mallake mijinki don ya riƙa kyautata miki, don ya riƙa yi miki dukkanin abin da kike so, to ki amfani da wannan sirri. Ko kuma macen da take yawan samun saɓani da mijinta, kuna yawan yin faɗa da mijinki, to ki amfani da wannan sirrin, za a samu daidaituwa tsakanin ke da shi insha Allahu ta'ala. Ko kuma macen da aka mata kishiya, to amma sai mijin gabaki ɗaya hankalinsa ya karkata kan amaryar, ya watsar da uwar gidan. To in har kina so ki amfani da wannan sirrin don a samu daidaituwa tsakanin ke da mijinki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar insha Allahu ta'ala. Wannan sirrin mallakar, in dai mace matar aure kina so mijinki ya riƙa kyautata miki, ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Kuma idan kina so duk abin da kika tambaye shi, duk abin da kika nema a wajensa ya baki ba tare da wani gardama ba, to ki amfani da wannan sirrin. Ko da ace kina yawan yin faɗa da mijinki, kuna yawan samun saɓani tsakanin ku, to ki amfani da wannan sirrin, komai zai daidaita tsakaninku insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne kwata-kwata mijin Baya wani sauraren ki, baya wani kula da ke, kina so dai a samu daidaito a tsakanin ku, to ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yanda ake amfani da shi shine idan mace matar aure tana buƙatar za ta yi shi, to da farko za ki nemo farar takarda, za ki samo tawada, za ki samo alƙalami kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun, to ke ma haka za ki yi. Bayan kin yi, za ki ga tsakiyar hatimin nan ba a sa komai ba, to za ki sa sunanki a sama, sai ki sa sunan mijin naki a ƙasa. Bayan kin saka, za ki naɗe wannan takardar sai ki ajiye ta. Za ki bari ne sai ƙarfe 1n dare yayi. Idan ƙarfe 1n daren nan yayi, to sai ki tashi sai ki yi alwala. Bayan kin yi alwala sai ki zo ki yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan kin yi sallama za ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai ki ɗauko wannan layar sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki ƙudurta niyya sai ki faɗi, "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin innahu ala rajaihi laqadir. Da niyyar Allah ka mallaka mun mijina wane, Allah ka daidaita tsakanina da shi, Allah ka sa ya riƙa mun dukkan abin da nake so, duk abin da na tambaye shi, duk abin da na nema a wajensa, Allah ka ba shi ikon bani ba tare da wani gardama ba." To kullum mace za ta yi wuridin innahu ala rajaihi laqadir 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas kuma za ki samo fararen zakaru guda uku manya sai ki yanka sai ki sadaka. Ita kuma wannan layar za ki je murhu inda ake dafa abinci sai ki ƙona ta. To in dai kin yi wannan za a samu daidaito a tsakaninki da mijinki, 'yan uwa bisa.